Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muka yi bayani akan mutanen da suka yi imani, wato mutanen da suka yi imani da Annabi sallallahu Alaihi wasallam suka kuma yi aiki nagari. Bugu da ƙari da waɗanda suka yi imani da Annabi Isa sa'an nan suka yi aiki nagari a lokacin shi, da waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka kuma gaskata shi suka bi karantarwar shi a lokacin da yana raye da bayan wucewar shi gabanin zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To babu shakka Alƙur'ani ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen za su samu girma da daraja mai yawa a yinin ƙiyama. Domin ko dukkanin nau'in tsorace-tsoracen da ke cikin wannan yinin na ƙiyama, to Allah Maɗaukakin sarki ya lamunce musu, ba za su samu tsoro ba, ba za su samu tashin hankali ba, haka ma ba za su samu damuwa ba a yinin ƙiyama. Suna cikin waɗanda za a lulluɓewa da rahamar Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahamar shi a gobe ƙiyama. To kun ga a nan wannan ayar ta yi yabo ga Banu Isra'ila ko? Sai dai cikinsu waɗanda suka bi karantarwar Annabi Musa, sa'an nan idan sun riski Annabi sallallahu Alaihi wasallam kuma suka gaskata Annabi, idan ko ba su riske shi ba, to sun tsaya bisa karantarwar nan da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi musu, wanda babu shakka ko a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai yabo mai yawa ga mutane daga cikin Banu Isra'il waɗanda suka bi Allah. Ka duba littafin Jawahirul Bukhari, hadisi na 273, hadisi ne na Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira yake ba da labari, ya ce Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, a cikin Banu Isra'il wasu mutane guda biyu sun ƙulla ciniki a tsakaninsu. Wannan yana da fili yana neman mai saye, shi kuma wannan yana cigiyar ina za a samu fili na saisuwa, sai suka haɗe. Nan take suka ƙulla cinikin, aka sayi aka sallama. Wannan da ya sayi filin, sai ya je garin gyaran filin domin ya yi aikin da yake so ya yi da filin. Yana cikin tonon ƙasa sai ya ga wata irin jikka, jikka mai girman gaske. Da ƙyar ya fitar da wannan jikkan daga rami, yana buɗawa sai ya ganta cike da sulallen zinari. Ya duba haka ya yamutsa ya ga tabbas dai zinari ne, ba idon shi ne ke gwada mishi ba. Bugu da ƙari ya murji idon shi ya sake buɗewa domin ya tabbatar da cewa ba bacci yake yi ba. Da ya tabbatar da haka sai ce, to aini ga ƙa'ida fili na saye, ban sai abin da ke cikin filin nan ba. Don haka ba zan ɗauki wannan zinarin ba don gudun kada Allah ya tambaye ni a yinin kiyama. Don haka sai ya jijjiɓi jikar ya je da ita gun wanda ya sayi filin. Ya ce, mai alajikan malam fa, filin da na sayi gare ka akwai magana. Shi ko gaban shi ya faɗi, ya aza cinikin ne dai ake son a warware. Ya ce, me ke faruwa? Ya ce, wallahi ina gina rami haka ina gyare-gyare, sai na hango ta jikka. Ina tonawa sosai, na fitar da jakar sai na buɗe, da na buɗe sai na ga kuɗin ciki. Ya ce, to shi na na ce, ni dai na sai fili ban sai kuɗi ba, don haka bari in zo in kawo maka kuɗinka. Ya ce, tabɗijan, ya ce, wallahi ni ko kaga da filin da abin da ke cikin shi gabaki ɗaya na sayar, don haka ba zan karɓi waɗannan kuɗin ba. Ya ce, wallahi sai ka karɓi su. Ya ce, wallahi ba zan karɓa ba. Haka wannan ya tura ma wannan, wance ya tura ma wannan. Ka ko ga in ni na ko kai al'amari ya yi daɗi ko? To, amma abin mamaki ga su suna rikici tsakaninsu, sai wani makwabci ya fito, ya ce, Alaji malam, ana girmama ku garin nan fa, Ya za a yi ku yi haka? Kuna yaya mutane na ji, idan aka zo ai za mu ji kunya. Sai ce, dakata malam wane, fili na saye gari shi, sai na zo gyaran filin na tono na ga jikka cike da zinari. Shi na kawo mishi zinarin shi, na ce ni dai na sai fili, ban sai zinarin da ke cikin filin ba. Shi kuma ɗayan ya ce na sayar mishi filin da abin da ke ciki, ya tono ya ga zinari, wai nawa ne, ni kuma na ce mishi ba zan karɓa ba. Sai ce wannan ne kurum kuke mafaɗa? Suka ce eh, lalle shi ne abin da muke mafaɗa. Sai ya dubi ɗaya ya ce kana da ɗa? Ya ce eh, yana da ɗa namiji. Ya dubi wannan ya ce kana da ɗa? Ya ce eh, to ina da ɗiya mace. Ya ce to ku haɗa su aure, waɗannan zinarin sai ku yi amfani da su a matsayin sadaki. Haka ko aka yi, aka mayar da waɗannan kuɗin suka kasance sadaki. Kun ga kenan a cikin Banu Isra'ila akwai mutane na gari ko? Sai dai kuma mafi yawancinsu ne mutanen da suka zamo masu saba ma Allah, waɗanda babu ran da suke son alkhairi, waɗanda kullun shari ne ke cike da zukatansu. Shi ne ƙur'ani ya yaba su a inda suka yi abin yabo, sa'an nan ya zarge su, ya kuma soke su a lokacin da suka yi abin suka. Dama haka Alƙur'ani yake, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da karantar da mu, ya ce wa iz akhazna mithaqakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah Maɗaukakin sarki yake kira ga Banu Isra'ila, ya ce waskuru, ya ku bani Isra'ila ku tuna, iz akhasna misaqakum, a lokacin da muka riƙi alƙawalinku. Wanda wannan alƙawalin na yi bayanin shi a tafsirin baya, inda na ce akwai alƙawulla da ke tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Banu Isra'ila nau'i biyu. Nau'i na farko shine alƙawali gamamme, wanda dukkanin wani ɗan adam ya ɗaukar ma Allah wannan alƙawalin, sai kuma alƙawali wanda yake keɓantacce, wanda su kuma Banu Isra'ila suka ɗauka sama ga alƙawalin da kowane ɗan adam ya ɗaukan ma Allah. To wannan alƙawalin da wancan na gamamme, Allah Maɗaukakin sarki na tunatar da Banu Isra'ila. Ya ce wa iz akhazna misaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawalinku, muka ce ku bauta ma Allah, ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka, ku kyautata. Haka dai alƙawalin yake. Idan ka duba a Suratul Baqara aya ta 83, za ka ga alƙawalin yadda yake, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi ga ainihin Banu Isra'ila. Ya ce wa iz akhazna misaqa bani Isra'il, ku tuna a lokacin da muka riƙe alƙawalin bani Isra'il, la ta'budu illallah. Babban abin da ke cikin wannan alƙawalin shine kada ku bauta ma kowa face Allah. Wanda yana cikin Ten Commandment of Moses, cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, ashe kenan ko a cikin Christian Bible akwai wannan ko? Cewa kada su bauta ma kowa face Allah, wa bil walidaini ihsanan, bugu da ƙari su kyauta ma mahaifayyansu, domin ku mahaifi yana da daraja. Wanda zai zo tafsirin gobe zai yi mamaki irin girman da ke ga mahaifi a cikin musulunci. Labari ne mai ban tsoro ko mai ban al'ajabi, wanda zai karantar da kai irin girma da mahimmancin da ke ga iyaye a cikin addinin Allah. Haka ma wa zil qurba, yana cikin alƙawalinku Banu Isra'il cewa za ku riƙa taimaka ma Zil qurba, ma'abuci kusanci, wanda yake ɗan uwa, daɗa dangin uwa ne ko kuma dangin uba, duka kun ce za ku riƙa taimaka musu. Wal yatama, bugu da ƙari kun ce za ku riƙa taimakon marayu, wal masakina, da waɗanda suke miskinai, wa qulu nasi husna, kuma kun ɗauki alƙawalin za ku riƙa faɗin kyakkyawan zance zuwa ga mutane, bi ma'ana za ku riƙa karantar da su alƙur'ani, za ku riƙa karantar da su sunna, za ku riƙa faɗa musu magana wadda take mai daɗi ba mai cutarwa ba. Wa aqimus salata wa atuz zakat, haka ma kun ce za ku tsayar da sallah, sa'an nan ku bayar da zakkar dukiyoyinku, summa tawallaitum illa qalilan minku. Bancin duka kun ɗauki waɗannan alƙawullan, sai kuka juya baya face ‘yan ƙalilan daga cikinku, la haula wala quwwata illa billah. Kun ga illa qalilan minkum, face ‘yan ƙalilan daga cikinku, wa antum mu'ridun, alhalin kasancewar kuna masu kawar da kanku daga alƙawalin, kamar ma ba a yi alƙawali da ku ba. To a lokacin da suka ɗaukar ma Allah wannan alƙawalin, suka ƙi aikata abin da ke cikin alƙawalin. Annabi Musa dare da rana ya yi ta kiransu, ku tuna Allah ya halakar da Fir'auna, ku tuna Allah ya saukar muku abinci daga sama, ku tuna Allah ya ba ku kaza. Suka ce, ya Musa fa mu ba za mu iya ma Allah ɗa'a ba, ka sani mu ba za mu iya wannan ɗa'ar ba, ta yi muna yawa. Lokacin da suke faɗa ma Annabi Musa haka, ashe wannan al'amarin ya sanya Ubangiji ya yi fushi mai tsanani da su. Dare ya yi sun kwanta sun yi bacci, gari ya waye, duk wanda ya tashi ya duba sama sai ya ga bai ga sama ba. An ɗauki wani irin ɓaɓɓaken dutse, wani mulmulan dutse an ɗaga shi sama. Wannan dutsen idan ka duba sai ka ga shi ya toka da duk iyakace inda kake gani. Sai ga saƙo ya zo ma Annabi Musa cewa waɗannan mutanen fa ba su da niyyar bautar Allah, amma kuma za a sanya su su yi bautar ta cilas. An ɗaga dutse sama gare su, aka ce ku zuma atena kun bi kuwa. Yanzu kan ku riƙi abin da muka zo muku da shi da ƙarfi, kada ku yi wasa da shi, idan kuka yi wasa da shi dutse ya sauko kanku. Nan take suka razana, ibadar da ma ba su taɓa yi ba, nan take suka fara ta. La haula wala quwwata illa billah. Ku dubi yadda banu Isra'ila suke. Don shi ne babu yadda za a yi a zauna da su lafiya matsawar dai ana bauta ma Allah. Wa iz akhazna misaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura, muka ɗaukaka at-tura shine aljabal, muka ɗaukaka dutse a saman kawunanku, sa'an nan muka ba ku umarni ku zuma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da muka zo muku da shi bi quwwa da ƙarfi, waskuru ma fihi, sa'an nan ku ambaci abin da ke cikin littafin nan na attaura, ku riƙa tilawar shi, ku riƙa tunawa da shi a duk lokacin da za ku aikata wani aiki, la'allakum tattaqun, la'alla koda za ku kasance masu iya kare kansu daga wuta, masu iya kare kansu daga azabar Allah. Kun ga yadda aka ce musu, dama wani lokaci idan mutum ya kangare, aka ɗauki makami aka cilasta mishi bautar Allah. To ga ƙa'ida idan ya yi wannan bautar ba don Allah ba, sai don an tilasta mishi, to wannan bautar ba ta yi ba, Allah bai da buƙatar ta. To sai dai kuma hikimar yin haka shine, da yawa daga cikinsu babu mamaki idan dutsen ya zamna sama gare su tsawon lokaci suna bautar Allah ta tilas, idan suka san daɗin da ke ga bautar Allah ya kasance ko ba dutsen za su ci gaba da bauta ma Allah. Wannan shine hikimar ɗaga dutsen. Amma a hukunci babu shakka wanda aka tilasta ma ya aikata wani aiki na ibada, idan ya aikata shi to bai da lada. Haka ma wanda aka tilasta ma ya saba ma Allah, idan ya saba ma Allah akan tilas to bai da zunubi.
Wannan ya faru ga wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka cilasta ma dole ne ya so ko bai so ba ya faɗi wasu miyagun kalmomi game da Annabi. Za a kashe shi idan bai zagi Annabi ba, don haka sai ya zaga. Nan take zuciyar shi ta rufe, yana jin cewa a duniya babu mai laifi tamkashi. Yana cikin duhu da baƙin ciki. Nan fatake ga shi dattijo amma kuka yake yi. Ya je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallahi, na halaka." Annabi ya ce, "Me ka aikata na halaka?" Ya ce, "Kaji kaji fa abin da na aikata." Ya ce, "Sun cilasta ni, na zage ka ya Rasulallahi, na faɗi kalmomi masu muni a kanka." Annabi ya ce, "To ko gobe suka tare ka suka ce ka zaga, ka zaga, matsawar dai zuciyarka tana cike da imani. Ma dama cikin zuciyarka akwai imani, wannan kalmar ka faɗe ta ne domin cilastawa kurun ba don son ranka ba, to ba matsala gare ka, ko gobe suka tare ka ka sake zagawa ɗin." Da kun ga ashe kenan Allah Maɗaukakin sarki bai aiki da aikin da aka sa mutum ya aikata bisa cilas ko, sai in ya aikata domin zuciyar shi ta gamsu da abin da ya aikata. Idan aikin ƙwarai ne ya samu lada, idan mummuna ne kuma ya samu zunubi akan haka. To lokacin da aka ɗaga musu wannan dutsen sama, malaman tarihi da ko malaman tafsir suka ce, sai suka riƙa yin sujuda, amma idan suka yi sujuda, mutum zai yi sujuda sai ya ɗan karkata fuskar shi yana dubi da idon shi ɗaya na ɗan dubi ya ga inda dutsen yake. Haka suka yi ta yin sujudar. Daga baya da aka ɗaukake dutsen ma sai suka ce to daga yau ma ba za su koma aza goshinsu ga ƙasa su yi tafsir su yi sujuda ba. Za su riƙa aza gefen kansu ne suna sujuda. Suka ce ai lokacin da aka ɗaga dutsen, sujuda ta gefen kai muka riƙa yi, muna kallo da rabin idonmu haka muna sujuda da rabi. Aka ɗauke dutsen, kenan Allah ya yarda da irin wannan sujudar. Da bai yarda da ita ba, to da babu shakka bai ɗauke dutsen nan da yake sama mu ba. Tun a wannan lokacin haka sujudar Yahudu take har bisa ga yau da nake magana. Don haka duk abin da Allah ya sa su, babu shakka sai sun yi akasin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ainihin irin bala'in da ke ga wannan ainihin ƙabilar ko kuma dangi na Banu Isra'il a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Don haka ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ni ko gare ka, ka iya tunanin cewa Banu Isra'il wasu mutane ne na kirki. Wallahi mutane ne da Allah bai halicci halitta mai tsaurin kai irinsu ba. Ku duba fa, sai an ɗauki dutse samansu a ce ku bauta ma Allah, amma duk da haka sai sun yi kissa. La haula wala quwwata illa billah. To Allah ya aikata musu haka, la'alla ne zuciyarsu za ta saba da bautar Allah, ya kasance ko an jaye duwar watsun ba za su fasa bauta ma Allah ba. To amma daga jaye dutsen sai suka canza. Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa tawallaitum min ba'di zalik.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa summa tawallaitum, sa'an nan ya ku bani Isra'ila sai kuka juya baya, kuka ba da baya ga abin da aka hore ku, min ba'adi zalika, bayan janye wannan dutsen da aka yi. Sadda kan aka kawo dutse sama, lokaci bayan lokaci kukan yi sujuda, duk da yake akwai kissa cikin wannan sujudar ɗin, amma daga jaye duwar watsun sai kuka komo sujudar ma sai lokacin da kuka ga dama, bautar Allah ma kun yafi ba ku aikatawa, shine summa tawallaitum min ba'di zalik, sa'an nan kuka juya baya bayan wannan al'amarin na dutse da ya faru, falaula fadlullahi alaikum, ba don falalar Allah wadda ya yi a kanku ba, wa rahmatuhu da kuma rahamashi, Lakuntum minal khasirin, to da kun zamo cikin masu khasara. Domin ku da Allah sai ya sako muku tsawa ku mutu ga baki ɗayanku a yinin kiyama ya jefa ku wuta. To amma saboda falalar Allah da kuma rangwamen shi da rahamar shi, ya ƙyale ku kuka ci gaba da rayuwa, wanda ba mamaki wasu daga cikin ku nan gaba su gyara. To sai dai kuma babu shakka mafi yawa daga cikinsu wallahi ba su gyara ba, sun duƙufa dare da rana wajen saba ma Allah. Wanda babu shakka duk da a cikin Christian Bible an tabbatar da wannan kisar cewa an ɗaukaka dutse sama ga Banu Isra'il, an sa su su aikata bauta don cilas, idan ba su yi ba za a sako dutsen ya taushe su. Suka riƙa yin ibadar, da aka janye dutsen sai kuma suka ci gaba da aikin da suke aikatawa na kafirci, tare da cewa fa sun san wanda ya ɗaukaka dutsen nan a karo na farko yana da cikakken iko ne ya sake ɗaukaka dutsen sama gare su, ya sako shi bisa gare su ga baki ɗaya su halaka. Amma duk da haka suka ci gaba da aikinsu na saba ma Allah, la haula wala quwwata illa billah. Bancin lamarin da ya faru na wannan dutsen, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da akalar magana zuwa ga wani al'amari mai ban mamaki, wanda ya faru ga wasu al'umma daga cikin Banu Isra'il, mutanen Ailata, kamar yadda malaman tafsir da ko malaman tarihi suke faɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad alimtumul lazina atadaw minkum fi sabti, sai aka yi amfani da rantsuwa nau'i uku, tabbatarwa nau'i uku. Nau'i na farko rantsuwa ce wadda ake ƙaddartawa, wallahi, sa'an nan ga lamun ga kuma ƙad, wallahi laƙad alimtumul lazina atadaw minkum fi sabti. Allah ya ce wallahi babu shakka na tabbatar da kun san labarin mutanen nan da suka ƙetare iyaka a cikinku, fi sabti, a cikin yinin Asabar, wanda shine yinin hutu ga Banu Isra'il. Walaƙad alimtumul lazina atadaw minkum fi sabti. Kun san mutanen nan a cikinku, bi ma'ana cikin Banu Isra'il, waɗanda suka ƙetare haddoda, suka ƙetare iyakar da Allah ya aza musu, fi sabti, a cikin ainihin sha'anin da ya shafi yinin Asabar, wanda yake yini ne na hutu. Faƙulna lahum, sai muka ce gare su, kunu qiradatan, ku kasance birai, khasi'in, wulaƙantacce kuma ƙasƙantacce, haka Allah ya mayar da su. Asalin yadda labarin yake, kamar yadda yake a cikin tafsirin Usaimin, waton tafsirus Samin, ya ce, walaƙad alimtumul lazina atadaw minkum fi sabti, ai walaƙad alimtumul lazina atadaw fil hukmi allazi hakama Allahu bihi yawm sabt. Tabbas ya ku Bani Isra'il kun sani fil hukmi allazi hakamahu Allahu bihi alaihim ko yawm sabti, kun san hukuncin nan da Allah ya hukunta gare su ‘yan uwanku wato na Bani Isra'il a ainihin sha'anin da ya shafi yinin Asabar. Wannan ko ya faru ne, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu yin ayyuka na sana'o'i a yinin Juma'a, cewa su riƙi wannan yinin su yi ta ibada. Idan safiya ta waye Asabar sai su je su yi ta kamun kifinsu da makamancin wannan. To abin mamaki sai suka ce, Ya Allah ba mu son zaɓinka, abin da ka zaɓar muna ba mu gamsu da shi ba. Muna so mu canja wannan juma'ar da ka ba mu, mu mayar da ita Asabar. Mu dai gaskiya mun fi buƙatar Asabar.
Ku duba yadda Allah ke zaɓen abu, ɗan Adam ya ce, "Ya Allah, baka iya ba, na fi ka iyawa." La haula wala quwwata illa billah. To akan haka sai su Banu Isra'ila ɗin suka zaɓe yinin Asabar, sai Allah ya ce ya ba su yinin na Asabar, ya kasance musu yinin hutu. Kalma Asabtu tana nufin hutu. Domin ko idan muka duba ko a cikin Suratun Naba, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, "Wa ja'alna naumakum subata," muka sanya baccinku subatan, ya kasance mi hutu, ai arraha. To daga nan aka samu yawmus sabti, waton yini na hutu, wanda ba a fita kasuwa a yi sana'a, za a yi ta bautar Allah a cikin shi. To bisa ga wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya bar musu Asabar, tare da cewa Juma'a shine mafificin yini, domin ku a ran Juma'a ne aka haifi annabi, aka halicci Annabi Adam. Ran Juma'a ne aka sa shi aljanna, ran Juma'a ne aka saukar da shi daga aljanna, kuma ran Juma'a ne duniya za ta tashi. To amma tun da sun zaɓi Asabar, an bar musu su ci gaba da ɗaukar Asabar ta kasance musu ranar hutu. To abin mamaki, mutanen babbar sana'a su ita ce kamun kifi, domin suna gefen wani teku ne wanda yake ɓangaren Mediterranean Sea, wannan dai tekun wanda aka ga Dajjal a cikin shi, kuma tekun da ake da magangamar ruwa guda biyu, Gibraltar, inda ruwa masu gishiri ke haɗuwa da ruwa waɗanda ba su da gishiri, amma kuma ba su hautsi ne suka game ba. Sai ka sa kofi nan ka ɗibi masu gishiri ka sha, ka ji taste na gishiri, sa'an nan ka sa kofi wannan ɓangaren ka ɗiba kuma ka ji ruwa waɗanda ba su da gishiri. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah ya sanya wata iyaka wadda yake ba su iya tsallake ta. Shine fa'alul lima yurid, abin da duk ya so haka zai aikata shi, ba wanda ya isa ya hana Allah aikata abin da ya so. To ana cikin wannan yanayin, sai suka zamo ranar Asabar ɗin nan da ba su kamun kifi, sai su ga kifaye suna ta yawo a cikin ruwa. Za ka ga kifi wani ya goya wani, wani saman wani, sai su zo su yi ta kallo suna haɗiyar miyau. Da Asabar ta wuce, tun da subahim ranar Lahadi da sun sheƙo, sai su iske ba kifi ko ɗaya. Ka yini cikin ruwa baka kama kifin ba. Haka ma Attanin ba kifi, Talata ba kifi, Narba haka, Alhamis haka, Juma'a haka. Ana wayuwar gari ranar Asabar tun daga asuba, sai kaga kifaye sun dawo wani kan wani. Sai suka dawo suna tattaunawa tsakaninsu. Daga ƙarshe dai Iblis ya shiga cikin lamarinsu, ya ce, "Ai, ku ba ku sani ba, Allah ne yake muku wannan abin, amma akwai wata dabara da zan baku, wadda za ku yi amfani da ita ku yi ma Allah dabara." La haula wala quwwata illa billah. Don haka Iblis ya ce, "Ku zo in gwada muku, ku datse ruwa. Idan kuka datse ruwa, sa'an nan ku sanya abin kamun kifin ku, raganku ta kamun kifi, ran Juma'a da daddare. Idan wannan ragan ta kama kifaye waɗanda kuka datse, kun ga ranar Lahadi tun da safe sai ku zo ku ciccire kifayenku." Suka ku aikata haka. Cikin daren Juma'a, Juma'a da dare suka kafa ragansu, suka yi dukkanin abin da Iblis ya ba su shawara. Ranar Asabar suka ga raga na ta kama kifi, farin ciki kawai suke, wancan tsofan mutumin kirki ne, ya karantar da mu alkhairi. Ashe ba su san tsohon najadu ba ne. To abin mamaki, ranar Lahadi tun da asuba suka zo suka tarar da kifayen da suka kama. Suka ɗauko suka fito suna bugun gaba. Domin lokacin da Iblis ya ba da shawaran, mutanen gari sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suka gamsu da aje a yi kamun kifin. Akwai waɗanda suka ce, "Mu dai ba za mu yi kamun kifi ba, Amma ko ba za mu hana ma masu kamu su je su yi ba. Akwai waɗanda suka ce mu ba za mu yi ba, kuma duk wanda zai yi ma za mu je mu yi mishi wa'azi. To haka ko al'amari ya kasance, suka yi wa'azin ba a ji ba. A ranar Lahadi sun ɗauka kifi suna farin ciki, kwatsam ko da aka duba Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da su birai. Faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sai muka ce musu ku zamo birai kuna ƙasƙantacci kuma wulaƙantacce. Nan take sai ga su sun kasance birai ga baki ɗayansu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan labarin ya kasance a cikin Christian Bible har yau, yana cikin Book of Exodus. Babu shakka wannan labarin yana ciki, sun san da faruwar haka, ba a cikin Alkur'ani kurum yake ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu game da wa'yannan biran. Shin birai da muke gani al'ummomin nan ne na Banu Isra'il da aka mayar birai, ko kuma dai wasu halittu ne da Allah ya halitta a matsayin birai? To, a nan sai malamai suka yi zantutuka, inda ma aka samu wasu suka so su laɓa ƙarƙashin wannan ayar da kuma mai kama da ita a cikin Suratul A'raf, su ce wai ɗan Adam ya samu asali ne daga biri, kamar yadda wasu daga cikin malaman evolution masu theory na organic evolution, kamar yadda suke cewa ai halittu ga baki ɗaya asalinsu ɗaya ne, suka riƙa caccanjawa. Saboda me? Saboda wani abu da ake kira natural selection. Wannan natural selection yana faruwa, ana ta samun sababbin da halittu, watan species, suna ta fitowa, har aka cimma birai. Birai na nan saboda an ɗauki tsawon lokaci, akwai environmental changes, akwai menene, akwai mutation, akwai menene, sai birai suka koma 'yan adam. Har gashi mun wayi gari mu 'yan adam muna bambanta kanmu da sauran birai waɗanda ba su koma ɗan adam ba, wanda babu shakka wannan ƙarya ce. To sun so su yi amfani da wannan ayar, har ma aka samu wasu da ke da wani annabi na ƙarya a ƙasar Indiya, annabin da bai wuce shekaru 120 da barin duniya ba, wanda ake kira Ahmad Gulam, wanda ya ce shi annabi ne, kuma shi ne Mahadi, shi ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To a cikin tafsirin da suke yi, da suka zo nan sai suka ce wannan yana gaskata organic evolution, irin su Alfred Russel Wallace, irin su Charles Darwin, da waɗanda suka tafi a kan Darwinism, da ma waɗanda suka ɗauki Neo-Darwinism, wanda babu shakka wannan ƙarya ce ba ƙaramar ƙarya ba. Duk wanda ya faɗi haka, to zan faɗi kamar yadda Ummul Mu'minina Aisha ta faɗi, faqad a'azama alallahi alfirya. Babu shakka ya zuƙa ma Ubangiji ƙarya wadda take mafi girman ƙarya. Ya za ka dubi annabawan Allah, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, ya za ka dubi Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi tunanin wai birai ne suka rikide suka koma mutane har aka samu waɗannan annabawa a ciki? Wannan zance ba ƙaramin zance ba ne, kafirci ne wanda yake mai girma. To idan muka koma ƙarƙashin hadisai domin mu samar da wani abu wanda muke so mu sani, sai mu ɗauki littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3305, haka ma Sahihu Muslim, hadisi na 2997. Za mu samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Abu Huraira shi ya karantar da wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Fuqidat ummatun min bani Isra'il. Wata rana an waye gari sai aka rasa wata al'umma ta Banu Isra'il, ga su cikin garinsu, ko da aka shigo sai aka tarar da babu mutane cikin garin. Aka lalaba aka duba sai aka ga bire ne kurum suke cikin garin.
La yudra ma fa'alat, ba a san laifin da suka aikata ba. Kun ga kenan ba waɗannan ba ne waɗanda aka ambata cikin Ƙur'ani ko? Domin su an san laifinsu, sun tsallake iyaka ne fi sabti. To su kuma waɗannan annabi ya ce, ma yudura, ba a san ma fa'alat abin da wannan al'ummar ta aikata ta Banu Isra'ila ba, ya ce wala araha illal fa'ara, ya ce ba ni zato wa'yannan mutanen ma ba su ne aka mayar ɓeraye ba. Wa'yannan ɓerayen da muke gani suna shiga cikin gidajenmu ko? Mun san ɓera ko? Kusa, ko ba a san su ba? To annabi ya ce yana ganin ba mamaki ya zan ɓerayen nan Banu Isra'ila ne aka mayar suka koma cikin irin wannan halittar. Ya ce, Ala rauna ha, shin ba ku ga ɓeraye ba? Iza wube alhal albanu, idan aka aje musu albanul ibili, nonon raƙumma, lam yashrabhu, ba su shan wannan nonon. Amma wa iza wudi lahuma albanu sha'i, idan aka aje musu nonon tumaki, nonon awaki, sharibatuhu, saka fi cewa sun sha wannan nonon. Yace don haka ina ganin ba mamaki ya kasance Banu Isra'ila ne, domin Banu Isra'ila ba su shan nonon raƙumma. Tunda annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ya haramta ma kanshi shan nonon, su ma sai suka ɗauki wannan haramcin suka ɗora ma kawunansu. To shine idan ka samu kusu ka aje mishi nonon raƙumi, da ya sunsuna ba zai sha shi ba. Amma idan ka aje mishi nonon akuya, in ya sunsuna haka yana da wahala ya zan ya rage wani abu a cikin akushin, zai shanye shi. To annabi ya ce to ashe ko ɓeraye sun yi kama da Banu Isra'ila. Ya ce to ba mamaki al'ummar Banu Isra'ila ne aka mayar ɓeraye da suke yawo a duniya yau. A wani hadisin na gaba, wanda Imamul Bukhari ya kaɗaitu da ruwaito shi a littafin shi na Sahih, wanda babu wani malami da ya ruwaito wannan hadisin in ba Imamul Bukhari ba. Ka duba littafin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3849, daga hannun wani dattijo, wani bawan Allah da ake kira Amr bin Maimun, wanda malamai sun ce ba sahabi ba ne, sai dai ya yi zama lokacin annabi. Amma ko da ya iso garin Madina ya tarar da annabi ya yi wafati. Mun san akwai mutanen da suka samu irin haka ko? Wanda ya taso sauri kawai yake yi ya kawo garin Madina. Yana isowa bayan garin Madina aka ce mishi yanzu aka gama jana'izar annabi, sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ba shi damar ya samu wasu awoyi kaɗan a cikin garin Madina, to da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da ya kasance cikin sahabbai, kuma da ya kasance ɗan aljanna. To ‘yan sa'o'i kaɗan da ya samu jinkiri suka zame mishi haka, la haula wala quwwata illa billah. To wannan Amr ɗan Maimun yana cikin muhudaram ne, yana cikin mutanen da suka yi lokaci da annabi amma ba su ga annabi ba. Shi yake cewa, ra'aitu fil jahiliya, a lokacin jahiliya na ga ƙiradatan, wani ainihin wata biranya haka, na ganta, ijtama'a alaiha qiradatun, alhalin kasancewar birai sun taru ga wannan ainihin biranyar, sun kewaye ta, ƙazzanat, sun kewaye ta ne saboda ta yi zina, biranya ce ta yi zina, sai birai suka kewaye ta ga baki ɗayansu. Ya zo duba me ke faruwa, sai ya gano ashe zina ce ta yi, shi na suka kewaye ta, farajamuha, suka riƙa ɗaukar duwar wasu suna jifanta kamar yadda ake jifan mazinaci. Ya ce farajamtuha ma'ahu, sai na taimaka musu, nema na ɗauki dutse muka riƙa jifarta har sai da muka kashe ta. Kun ga ko dabbobi ashe akwai waɗanda suna wasu ayyuka na shari'ar musulunci ko? Dabbobi ma suna aikata irin haka. Je ka samu giwaye, je samu tarihin dabba ta giwa. Giwa suna dukkanin wani abu da ɗan adam ke yi wanda ya shafi mutuwa. Da za ka kashe giwa a nan, Ka ɗauki gawarta ka kai bakin flyover waccan, da ‘'yan uwanta sun je sun ɗauko ta sun mayar da ita nan, sun gina mata rami sun rufe ta, sun kawo ganye da ƙasa sun rufe. Haka suke ma mataccinsu. Ba su barin mataccinsu da ainihin su riƙa barin su nan yashe ga banza, dole sai sun yi gina, sun sa sa'an nan su rufe. To ga birai, ‘yar uwarsu ta yi zina ko? Sun jefe ta. To shi na wannan ya ƙara sa tunanin wasu daga cikin malamai. To in ko haka ne, kenan biran nan mutane ne a can da. Mutane ne aka mayar birai tun daga su har suna aiki da shari'ar musulunci, suna jefe mazinaciya. Da fatar an fahimci wannan. Bugu da ƙari, wani hadisi da Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, shine hadisi na 1949. A cikin hadisin ake ambatawar cewa an zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bi dabbin. Utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi dabbin. An zo ma Annabi da damo. Mun san damo ko? Fa aba an ya akula minhu. Sai Annabi ya ƙi ya ci daga naman wannan damon. Wa ƙala, Annabi ya ce, la adari la'allahu min alquruni allati musikhat. Yace ni ban sani ba, shin ko waɗannan damo ɗin suna cikin al'ummomin da aka taɓa shafewa ko ƙaƙa, don haka ni ba zan ci ba. Bi ma'ana Annabi yana kyautata zaton damo ba dabba ce wadda Allah ya halitta haka nan kurun ba, a'a, wasu mutane ne da suka yi wani aiki na sabo sai aka jirkitar da su aka mayar da su damo, suna suka ci gaba da haihuwar damo, suna ta haihuwar damo har aka kawo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akan haka sai ce shi kan ba zai ci ba, amma kuma sahabbai suna iya su ci. To wannan ya ɗibi tunaninsu, wanda babu shakka dukkanin waɗannan hadisan da na karanta, kirdado ne Annabi yake yi gabanin saukowar nassi, domin ko babu inda a cikin waɗannan hadisan ya ce tabbas haƙiƙa damo wasu mutane ne aka shafe aka mayar damo. Haka ma birai bai ce tabbas haƙiƙa ba, haka ma ɓera ko bai ce tabbas haƙiƙa ba, sai dai yana zato. To daga baya wahayi ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tabbatar da waɗannan halittun Allah ya halicce su a matsayin kansu, ba wata al'umma ce aka ainihin shafe ba aka juyar da halittar ta ta koma waɗannan halittun ba. Idan kana son ka ga wannan, to sai ka duba littafin Sahihu Muslim, hadisi na 2663. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, babu shakka, inna Allaha lam yuhlik qauman aw yu'azzib qauman. Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa halakar da wasu al'umma ba, haka ma bai taɓa yi ma wata al'umma azaba ba, ya juyar da ita daga surar ta ya mayar da ita wani abu, fa yaj'alu lahum nasalan, sa'an nan ya sanya musu ‘ya'ya ba. Idan aka mayar da mutane suka koma ɓera, to za a shafe musu haihuwa, da sun mutu ba za su aje ‘ya'ya ba, shikenan wannan dangin ya ƙare. Haka ma mutanen da aka mayar birai za su ci gaba da zama birai, ba za su haihu ba. Idan an kai lokacin mutuwar sun mutu ga baki ɗaya, shikenan tarihinsu ya ƙare. Da fatar an fahimci wannan. Yace wa innal qiradata wal qanazira kanu qabla zalik. Suko alqirada, birai, wal qanazir da kuma aladdai sun kasance qabla zalik, suna a cikin duniya suna rayuwa tun kamin a juyar da waɗannan al'ummomin. Don haka akwai birai, akwai alade, akwai dukkanin waɗannan halittun gabanin a juyar da Banu Isra'il. Amma da aka juyar da su sai aka mayar da su suka zama birai. Biran suka zauna ɗan lokaci suka mutu. Wannan dangin na biran ya ƙare wanda asalin shi daga Banu Isra'ila ne. Sai birai na asali suka ci gaba da wanzuwa, haka ma ɓeraye. Akwai wani malami da ake kira Ibn Hajirin Alhaitami, Wanda ya zo da ainihin wata kisa a littafin shi na Azzawajir. Wani daga cikin Rafida wanda yake tsananin ƙiyayya da Abubakar As-Siddiqul Akbar, wata rana ya haɗa taro a garin Madina, taron da suke haɗawa a kowace shekara. Suna cikin wannan taron sai ga wani mabaraci ya zo, wani miskini haka. Yana zuwa sai ce, jama'a ku bani sadaka, ina masoyan Allah, ina masoyan annabi, ina masoyan Abubakar, to ku bani sadaka don Allah. To ashe wannan saurayin wanda ya tara wannan taron ya ji zafin a ce ina masoya Abubakar, sai ce yau zan ɗauki hukunci mai tsanani kan wannan dattijon. Ya ce ma dattijon nan, mu je in baka sadaka. Ya bi shi, ya ce ya shiga wannan kwarkwadon, ya fita waccan hanyar, ya shiga nan, har aka kai ƙofar wani gida. Ya ce shigo mana. Yana shigowa aka ja gambo aka rufe, sai ya ga wasu mutane masu saƙon ƙirar jiki, wasu ƙattin mutane sun fito. Ya ce suka kakkama shi, suka mimmirɗe shi, aka buɗe bakin shi, aka riƙo harshen shi, aka ce wannan harshen shine harshen yabon Abubakar ko? Sai aka sa wani abin yanka aka yanke harshen ga baki ɗaya, aka miƙa mishi ga hannu, aka ce gashi can ka je kai ta yabon Abubakar da shi. Suka sako shi riƙe da harshen, jini na ta zuba. Ya ce sai ya tako, ya tako, ya tako, ya iso masallacin Annabi, sai ya kwanta. Jini da zoge da raɗaɗi sun buge shi, nan take bacci ya ɗauke shi. A cikin baccin shi sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi kuma akwai Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ababakrin, kaga wannan mutumin an cire mishi harshen shi ne domin ka. Ya ce to ina so ka amshi harshen ka mayar mishi da abin shi. Sai ya anshi harshe sai ya mayar mai cikin baki. Ana mayar mai sai ya miƙe, ko da ya miƙe ya duba hannu babu harshe, ko da ya lalaba cikin bakin shi sai ya ji harshen ya koma fiye da yadda yake a can da. Kan haka ya ce baɗi in sun dawo wannan taron, wallahi sai na dawo na sake faɗin abin da na faɗa. Baɗi ko suka dawo sai gashi ya dawo. Yana faɗi sai wani saurayi ya ce taho mu je, zan baka kyauta. Ya ja shi a shiga wannan kwarkwaɗan, a shiga waccan kwarkwaɗan, har aka shiga cikin gidan. Ya ce gidan nan ne fa aka yi mini zalunci, aka so a halaka ni cikin shi bara. Yaro ya ce shigo dai mu je. Yana shigowa ya ɗauki kyauta ya bashi, ya bashi abinci ya ci, bancin ya mishi shimfiɗa an karramar da shi. Ya ce a'a, wai ba gidan nan ne aka yi min abin da aka yi mini ba? Sai yaron ya ce ayya, ya ce wallahi mahaifina ne ya maka haka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da shi ya maishe shi alade. Ya ce bari in gwada maka. Yana jaye labulen ɗaki sai ga wani ƙaton alade ɗaure yana ta kuce-kuce, idanu sun yi jajir. Ya ce kaga yadda Allah ya mayar da shi nan. Ya ce ai ba mutumin kirki ba ne. Ya ba shi kyauta ya fita. Kwana 2 zuwa 3 sai gashi ya mutu. Aka ɗauke shi aka kai shi cikin ainihin makabarta aka rufe. Yaran Madina suka ce wallahi ba za mu bar gawar irin wannan mutumin a cikin makabartan musulmi ba. Suka ce wallahi sai mun cire shi. Da yake an yi jana'izar ne a ɓoye, amma labari ya bayyanu. Ko da suka zo suka buɗe, an sake juyar da halittar an mayar da shi kuma biri. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake yi da mutane waɗanda suke aikata irin waɗannan ayyukan. Kun ga ashe a duk lokacin da aka juyar da halitta aka mayar da ita wani abu, to wannan halittar an gama da ita, ba za a sake barin ta haihu ba, balle ta ci gaba da samar da ‘ya'ya da jikoki. Halittar za a ƙarar da ita tun a wannan lokacin. Haka ko Allah Maɗaukakin sarki ya aikata ga ainihin waɗannan Banu Isra'ila.
Aka ce musu kunu qiradatan, ku kasance birai, khasi'in, waɗanda suke ƙasƙantacce. Da yarda Allah gobe za mu ida sa wannan ƙissar, sa'an nan mu shigo wata ƙissa wadda take mai ban mamaki da ban tsoro, mai ban al'ajabi. Sai dai akwai buƙatar lokaci, da ni da ku duka sai mu yi haƙuri mu zo cikin lokaci, ya kasance zuwa 5 saura kwata mun fara, domin karatu ne mai faɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma karatun tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me wannan tambayar take cewa, don Allah malam, ina son ƙarin bayani akan matsalata. Ni dai sikila ce kuma ba ni sati 2 ban kwanta ba, shine wasu malamai suka ce ina iya aji azumi saboda rashin lafiyata, ba wadda ake warkewa ba ce. Saboda wani lokaci idan an sha ruwa nikan amaye abincin da na ci, ko kuma wasu gaɓoɓi na su kama ciwo. Don Allah malam, ina son ƙarin bayani akan haka.
To, babu shakka sikila suna cikin rashin lafiyoyin da ba a warke su, saboda gadon su ake yi, suna cikin genetics diseases, rashin lafiyoyi waɗanda ake gado, can cikin ainihin tsatso suke, abinda ake kira genes. Wanda ke da genes na uwa da na uba sun yi daidai, kowannen suna kunshe da sikila, shine SS ko? To zai yi fama da wannan ciwon. Wanda kuma ɗaya yana da sikila, ɗaya bai da sikila, zai kasance kariya, yana iya ya haifi mai sikila. To babu shakka haka ne. Idan dai rashin lafiyar ta ƙila a can cikin shekara tana ba ta wasu ‘yan kwanaki wanda za ta iya ranka azumin, to ta ranka zai fi. Amma idan ya kasance ba ta iya azumin ne, domin sikilan tata tana da nauyi ƙwarai, domin ko masu sikilan sun bambanta, wasu tana yawan taso musu kuma tana da matuƙar wahala, to irin wannan sai ta aje azumi ta ciyar da miskini. Idan ko sikilan ba ta iya ainihin cutar da ita don ta yi azumi biyu ko uku a cikin wannan watan, wani wata ta ranka biyu uku haka, tana rankawa sannu-sannu har ta ranka dukkanin abin da ta sha, idan za ta iya haka kuma sai ta aikata haka ɗin. Amma babu shakka sikila tana daga cikin rashin lafiyoyi waɗanda ake ma uzuri saboda irin nauyin da ke gare ta da matsalolin da take kunshe da su. Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa ma dukkanin marar lafiyanmu, ya ba su waraka, ya sa albarka da alkhairi a cikin al'amuranmu.
Me wannan tambaya ke cewa, malam, don Allah ina son ƙarin bayani akan muhimmancin sahun gaba a wajen sallah. Sannan idan mutum zai yi addu'a a wajen sujjada yana iya yi da Hausa?
To, tambaya ta farko, babu shakka sahun gaba ga maza shine mafifici, wanda duk ya samu sahun gaba, to yana da ƙarin lada sama ga wanda ya samu sahu na biyu, haka ma na uku, haka ma na huɗu. Ana tafiya baya falalar tana ragewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da haka. Bugu da ƙari, su ko mata sahun baya shine mafifici gare su. Misali, kila an je sallar tarawihi ko sun fito ko tahajjud, to za su yi sallah, wadda ke cikin sahun baya ta fi sahun gaba falala, wadda ke gaban wannan ita ma ta fi wadda, haka dai falalar take ragewa ana yi wa gaba. An fahimci wannan? Sai ya kasance falalar ta maza da ta mata ta saba ma juna. Maza na gaba su ne mafi falala, na baya su aka tsere ma. Mata kuma na baya su ne mafi falala, na gaba su aka tsere ma. Da fatar an fahimci wannan. Sa'an nan wasu malamai ma har suka ƙara da aya Alƙur'ani da wani hadisi suka fitar da wani hukunci, cewa sahun mata da maza suna ƙara kusanci da juna suna rage falala, suna ƙara kusanci da juna suna rage falala. Dan shi ne sahun maza na baya shi ne boda ko? Sahun mata na gaba shi ke bima sahun maza na baya. Kun ga su suke kusa-kusa da juna ko? To su aka fiya.
Wanda akwai ayar Qur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin saukar kan wata ɗabi'a da munafukai suke yi. Akwai wata mata mai matuƙar kyau a cikin garin Madina, wadda a lokacin yana da wahala ka iya samun ganin mace, saboda mata ba su irin wannan fitar da matan musulmi yau ke yi. To suna son su riƙa kallonta. Ita kuma ta lizimci samun sahun gaba na mata. To sai su yi zamansu suna ta wani aiki, sai sun ga ta shigo, sai su komo sahun baya. Idan sun shiga an yi ruku'i, sai su bubbuɗe ƙafafuwansu da hannunsu haka suna leƙonta. Sai ga wahayi ya sauko, Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari, ya san masu shiga gaba kuma ya san waɗanda ke zaman ne su shiga baya, ya san abin da suke yi, su daina ko kuma a tona asiri. Da kun ga sahun mata na gaba an fi shi, na baya ya fi ko? Na maza na gaba ya fi, na baya shi aka fi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya yake cewa, malam, menene hukuncin kashe tsaka-tsaka? Domin ni na kashe guda biyu ba tare da na san hukuncin kashe ta ba. Shin ya halatta in ci gaba da kashewa ko bai halatta ba? Sannan waɗanda na kashe, menene hukunci na a musulunci?
Ta wancan dai ka aikata ba tare da ilimi ba. To amma babu shakka akwai hadisai a Sahihul Bukhari, Muslim da sauran littattafai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi horo da a kashe alwazaga, ita ce tsakakako, a riƙa kashe ta. A lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, dukkanin ainihin a dabbobi suna ƙoƙarin hure wannan wutar, amma ita busa wutar take yi, ƙoƙarin take ta rura wutar ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin ilimi wanda har yau technology namu bai kai mu gane yadda tsaka-tsaka ke hura wuta ba ko? Amma nan gaba za a iya a gane. Kamar yadda sadda Annabi ya ba da labarin motoci masu seat, a lokacin nan ɗan adam bai tunanin a yi mota ko? To mu kuma ga su mun gani. To mu ma ba mu ga bayanin tsakaka ba, nan zuwa gaba wasu waɗanda za su zo da yarda Allah za su gani, domin ko duk abin da Annabi ya faɗi gaskiya ce, haƙƙul yaƙin. Don haka kashe tsaka-tsaka sunna ne, Annabi ya ce a kashe. Akwai tambayar wani guda ko? Na tuna addu'ar. To, batun yin addu'a, ka yi addu'a da larabci a cikin sallah, domin sallah balaraba ce, ba a Hausa a cikin sallah. An fahimci wannan? Ko kuma ka ƙudurtar buƙatar ka cikin zuciya. Domin har jidali ya koma a Amerika, wasu na ganin maimakin ka karanta Fatiha da larabci, kana iya ka miƙe ka ce "In the name of Allah", ka ci gaba kawai. Ka tafi "Praise the Lord", menene da sauransu. Kun ga ba daidai ba ne ko? Dole ne za ka karanta da larabci yadda aka saukar da Alkur'ani. Haka ma duka askar ɗin da ake yi cikin ruku'i da sujuda za ka yi su kamar yadda Annabi ya yi. Tahiya za ka yi yadda Annabi ya yi, addu'a kuma ka yi yadda Annabi ke yi mana. Akwai askar na duburu salat, ka yi su yadda Annabi ke yi. An fahimci wannan? Kada ka sa Hausa don kada a buɗe ƙofa. Daga cewa ana addu'a da Hausa zai kai Fatiha da sura da Hausa, har a wuce inda ma duk ake iya zato. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
A mai wannan takardar ita kuma tana neman addu'a ne, Allah shi biya mata bukatunta kuma ya sauwaƙa mata.
To, Allah ya biya mata bukatunta, mu ma ya biya muna namu, ya tsare mu da tsare shi, ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Mara lafiyar mu da ke asibiti ya ba su lafiya, mu da ke gida ya ƙara mana lafiya, ya ba mu iko da kuma ƙarfin bauta mishi, ya sa albarka a cikin zuri'anmu, ya taimake mu a cikin dukkanin lamuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.